Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin So don Rayuwa, kashi na biyu. A fakaice ta sharce hawayen tana saurin miƙewa tare da ɗaukan kaki da ta gani kan rug tana rufa mata baya da sauri da sauri. Don ta san mahaifiyar nata kaifi ɗaya ce, ba ta jurar reni ga kowa bare maimaita zance ɗaya. A mahaukacin parking house car na gidan, ta tarar da mahaifiyar nata na shirin shiga wata motar daban. "Mama," ta kiranyi sunan cike da rauni sosai a muryarta. Cak kuwa mahaifiyar ta ta dakata daga shirin shiga motar da ta yi tana juyowa ta kalle ta. Kafin ta kawar da kanta daga kallonta, domin zuciyarta sam ba ta iya juran kallon shalelinta cikin yanayi na damuwa. Cikin takunta mai sanyi da nutsuwa ta ƙaraso har gaban motar, a sanye ta kama tafin hannun maman ɗin, tana jimƙewa da nata hannu. "Please sorry mama, ba zan." Saurin tarayyar numfashinta maman ta yi ta hanyar sake riƙo tafin hannuwan Isha, tana furta, "Please kada ki sake cewa komai. Na san kina jin tsananin zafin hakan a cikin zuciyarki. Amma everything will be fine, Isha. Will be fine, kin ji? I promise you, zan mai da kukanki zuwa farin ciki. Zan mai da ɗacin da ke bisne cikin zuciyarki zuwa madawwamin farin ciki." Ta ƙarasa maganar tana rungume 'yar nata. Wani sanyi ne Isha ta ji yana ratsa cikin zuciyarta. A hankali cikin laushin da muryarta ya sake ɗaukewa ta furta, "Na gode, best friend." Ɗan bubbuga bayanta a hankali mama ta shiga yi, tana son sarrafa kanta daga wasu shuɗaɗɗun lamura, baya can masu nisa da suka jima da shuɗewa. "Best friend, anymore babu godiya tsakaninmu, duk matsalolinki nawa ne, and I will do my best to see na kau da damuwarki. Har gaban abada ba wanda zan bari yayi hurting naki akan mahaifi, sai dai in bana numfashi. Just take care of yourself, dan na san shine tsoron da ke danƙare gare ki, shalele." Wani kwanciyar hankalin maganar mahaifiyanta ta ji yana kama ta, domin ta riga da ta sani ko ma ta ce ta fi kowa sanin halin mahaifiyarta ɗin kaf duniya. Don haka ta ji wani ƙarfin zuciya da ƙwarin gwiwar ci gaba da rayuwa na kama ta. Hannun mahaifiyarta da ke cikin nata ta sake ƙanƙamewa gamgam, tana jin wani ƙaunar mahaifiyarta na sake kama ta. Ta furta, "Na gode sweet mama na, ina ƙaunarki and I really miss you tun kafin ma ki tafi." Daga haka ta ja hannun mamar suna nufar wata fitinanniyar narkakkiyar mota black car. Ita ce ta buɗe mata back side kafin ta nufi direba side ta shiga, tana sanya ma motar lock tare da reverse tana janta ba da speed da yawa can ba. Slowly ta ci gaba da jan motar hakan har suka ƙaraso babban airport na Abuja. Tun kafin su ƙarasa airport ɗin, ta hangi wani mugun tsaron da aka bama airport ɗin. Wani kalan bugawa ta ji zuciyarta ta yi haɗi da karyewa duk a lokaci guda, domin ita ba mutum bace mai son ganin taron cincirindon mutane bare kuma jami'ai. Amma ta danni kanta tana ƙarfafa ma kanta gwiwar hakan. Ita da mahaifiyarta ɗin kusan tare suka fito, kowa ya buɗe na kansa da kansa. Motar ta rufe suna fara tafiya, sai dai tarin uban jami'an da ta kalla suna sake bama kamar wani mutum garkuwa ne, ya ɗan so bata mamaki ita kam. Duk da cewar hakan ba wai abin mamaki ba ne, tunda gidansu ma haka yake da wannan bala'in tsaron. Kuma ma ga nan Uncle Fawaz nan, shi ma kusan sak haka ake bashi kalan wannan tsaron, amma kuma sai take jin wannan ɗin wani irin daban, ba tare da ita kanta ta san dalilin na zurfafa kanta har haka ba. A ta can ɓangaren jami'an nan kuwa, shi kansa airport ɗin kewaye yake da tsaro na musamman. Wani kyakkyawan matashin saurayi ne ya sanyo kansa daga fitowa daga cikin jirgin, da kusan shine last ma daga cikin passengers da jirgin ya sauke. Don wani ɗan nan nauyar bacci ne ma ya sure shi jirgin na dab da sauka. Shi ne ma dalilin da ya sanya sai da ya ɗan ƙarasa watsakewa ma, kana ya fito a jirgin. A hankali cikin takun izza da jin kai ya fara tako matakalar benen. Cikin wani irin nutsuwa haka har ya dangana da digadigansa wa kan dandalin airport ɗin. Su kuma waɗannan samudawan jami'an na aikinsu na take mai baya da bashi kariya. Cikin sauri manyan securities da ke zagaye da airport ɗin suka shiga bashi kariya wa kallon da jama'ar airport ɗin ke binsa da shi. Don kuwa kallo ɗaya zaka masa ka kasa ɗauke idonka a kan shi. Kyakkyawan matashi ne ajin farko, sai dai ba fari bane can can, amma kai tsaye ma iya kiransa da farin, duba da yanayi na murjewan fatar jikinsa da ke wani kalan shining na zallar hutu da jin daɗin rayuwa. A hankali yake taka fararen sawayensa da tamkar wanda bai taɓa taka ƙasa da su ba haka suke, domin tsananin taushi da kuma yadda suke sumulluwi. Yana sanye cikin wasu haɗaɗɗun American suit blue black. Kansa sanye cikin pickup blue black, sai face mask da ke saman kyakkyawar fuskar shin da ya mai wani irin kyau ba na wasa ba. Jikinsa kuwa sai tashin fitinannen ƙamshi yake, Hannunsa na ɗaure da diamond watch, kyakkyawan ƙafafunsa na sanye cikin Hermes Birkenstock sandal, wadda akalla kuɗinsa ya kai dala 97,000. Kasancewar takalmin launin baƙi ne, sai ya yi wa farar ƙafarsa bala'in kyau na ban mamaki. Hannunsa ɗaya na riƙe da iPad nashi, ɗayan kuma na riƙe da wata munafukar mini bag ta Chanel, sai jacket ɗin Dayo Black da ke ɗaure akan suit ɗin da ke sanye jikinsa. Ƙamshinsa ne ya tsananta, yana sake gaurayewa da iskan wajen. Ya baje, kowa na shakarsa haɗi da sanyin wurin, wanda iyaka ƙamshinsa da shi kawai ya rikita 'yan matan wajen. Daga yanayin yadda yake takunsa kaɗai zai isar maka cewar eh, lallai shi ɗin matashi ne da ke ji da tashen samartaka, wacce kuɗi da kuma jin daɗin rayuwa suka taru suka masa taron dangi tsabar gata. Wani irin yu duka jama'ar wajen suka be shi da ido. Masu manyan aji na wurin da kallo ɗaya suke yi mai su rena kansu, su ma ɗin da sun gaza janye kallon su wa shi wannan matashin saurayin. Ishi da take tafi tana ɗan sauri don ta kamo mahaifiyarta ɗin ne, ta ji tamkar an ja mata mayafin da ta yi rolling da shi. Cak ta tsaya tana gaza yin gaba, ganin dai da gasken veil nata ne ya sakale lock bag ɗin da ke riƙe a hannunsa. Sam sam shi kan ma bai san da hakan ba, sai da ya kusa jin tsayuwar mutane dab da shi, domin wayarsa yake yi hankali kwance. Fuskar nan kwance da smile, duk da kuwa cewar idon da fuskar duk a ɓoye suke. Lumshe mata idanu ya kana ya buɗe su calmly a kanta. Da kallon me ya faru kuma ya bi ta da shi. Hakan ya sanya ranta shegen ɓaci da renin hankalin da wannan gayen ya mata. "Veil," ta furta muryar ta can ƙasa tana masa nuni da inda yake sakale da lock bag nashi. Kallon inda ta nuna mishin yayi, sai kuma ya ɗan fuskance ta tare da lumshe idanunsa, kana ya buɗe su a hankali, ya sauke akan veil nata har zuwa zarazaran fararen yatsun hannunta da ya bi da kallo. "Sorry," ya furta yana zare mata veil ɗin, ya ci gaba da tafiya abin shi, escort ɗin na biye da shi. Wani kalan langwaɓe kansa ya yi tamkar yana a gaban mai wayar ne. Ya furta, "Ummu Samir, yunwa, ko breakfast ban yi ba, kuma yanzu muke sauka. Ga nan ma sai yanzu zan nufi hotel ɗin da na yi booking." Daga can ɓangaren mai kiran kuwa ban ji abin da aka ce ba, amma dai na ga shi ya ɗan yamutsa kyakkyawar doguwar farar fuskar shi, wanda hutu da kuma jin daɗin duniyar suka gama ratsawa. "Oh Ummu Samir, kar mu yi haka. Na ce miki ba na zuwa gidansu, already ma na riga da na kama hotel ne kam." Daga haka ya yanke kiran yana ci gaba da tafiya cikin wani irin zati da cikakken ƙarfi irin na mazajen gaske yake takun nasa. Sai dai kai a idonka baka isa ka ce wai sauri ko tafiyar ƙarfafa yake ba, domin kuwa a natse normal yake takun nasa, mai cike da ƙasaita da kuma zarra. Gaba ɗaya hankalin duka jama'ar da ke cikin airport ɗin ne hankalinsu ya dawo kan wannan matashin. Samir Utuman Kamfala kenan, cikakken doctor kuma shahararren ɗan kasuwan nan da duniya ke masifar ji da shi, domin wasu irin maƙudan mahaukatan dollars ɗin da yake da. Sai dai a zahirance kowa da iyaka ɗan kasuwar kawai ya san shi, dan bai yadda duniya ta gama sanin shi ɗin ne wannan shahararren dokton ba. Dan ko aiki zai yi, to kuwa za ka kalle shi ne da face mask ko kuma nose mask a tare da shi, da kuma shade ɗin da yake toshe idonsa da shi. Duk inda ya gilma tafiya yake da hankulan zafafan 'yan mata kuma 'ya'yan manyan da ke cikin airport ɗin, saboda samsam ya manta da wani batun cire pickup nashi da ya yi. Lokacin da suka ci karo da yarinyar tare ma da shade ɗin da ko da yaushe yake toshe idanuwansa da shi ne. Shi kuwa hankali kwance yake ci gaba da taka dogayen kafafun shi cikin wurin, escort ɗin da suka zo ɗaukar shi na zagaye da shi. Lumshe kyawawan fararen idanun shi a karo na ba adadi, domin kuwa mayan kamshinta kawai kofofin hancinsa ke jiyo masa. Tamkar wani yaro ɗan shekaru 3 ya wani zama, pink lips nashi na ƙasa yana ɗan taunewa ba da yawa ba, kaɗan. Kafin kuma ya dafe saman ƙirjinsa, wanda kawai ya ji yana masa bugun da bai ma san dalilin yinsa ba. Tamkar wanda aka umurce shi ko kuma aka ce kalli can, haka ya sake hango talafe jikin matar da yake tunanin mamanta ce. Sake ware idanunsa ya yi, a cikin zuciyarsa kuma yana ayyana, "Fita mana." Kafe ta da lumsassun idanunsa ya yana ci gaba da kallonta, ganin ya ce gindimemiyar yarinya kamar tana zuba shagwaba gaban dubban mutane. A ran shi ya furta, "Ummu Samir, zo ga wanda tafi Samir naki iya rigima." A fili kuwa ɗauke kansa daga kallonta ya yi, don wani bakon yanayin da ya fara jin kansa dangane da iyaka kallonta da kawai ya yi. Fuskarta da skin nata fresh na asalin 'yar hutu da aka haife ta ta taso a cikinsa yake sake kalla. Kalla yake tamkar ya san wannan face ɗin ko dai ya taɓa ganin mai kama da ita. Ita kuwa ƙamshinsa ne ya tsananta a gare ta, yana bugar mata da zuciya da ciwon ƙirji. Ƙamshinsa mai sanyi da daɗi ne, don haka ta kasa janye kanta daga kallonsa. Tsaki ya ja a ransa, a bayyane kuma yana zube hannuwansa cikin suit ɗin da ke jikinsa. Isha kuwa goge ƙwallar da suke idaniyanta ta yi na kawai missing mahaifiyarta da za ta yi na iyaka yau kaɗai. Yau ɗin ma kuma ba wai kwana ne za ta yi ba, tunda ta ce mata za ta gana ne da wani babban doctor.
Da suka daɗe suna fata da kuma samun burinsa a cikin duniyarsu, don kawai ita kaɗai ɗin, wato Ishan. Daidai da inda ya ja ya tsaya, daidai da sadda wasu irin tsadaddun motoci kusan guda uku suka sanyo kansu cikin airport ɗin. Mahaukatan manyan jifa-jifai ne guda duka uku, kowacensu baƙaƙe ne wulik da su. Sai wata ƙwalli ɗayan wata kafirar black blue ɗin Mercedes Benz aka buɗe masa. Suka ɗauki hanyar wannan haɗaɗɗen hotel ɗin nan da ya yi booking tun a daren jiya. Da ke babu wani tazara tsakanin airport ɗin da kuma hotel ɗin. Cikin abin da bai wuce mintuna 30 ba suka isa ƙayataccen hotel ɗin. A gaban wani mahaukacin Kid City Hotel suka yi parking cars nasu. A gaban wani mahaukacin Vembul Apartment Suite suka yada zango ƙarƙashin wata wallpaper screen title. "Welcome to Vembul Apartment Suites" shi ne sunan da ke waleniya ta saman wallpaper screen title ɗin da ke haskaka ginin duka hotels ɗin in different colors. Shi aka fara buɗe makaɗin, kana sannu a hankali har ya gama fitowa baki ɗayansa. Yana tsayuwa kan digadigansa, jikinsa na ingarman namiji na sake bayyanuwa. Cikin takun jan hankali da mazantaka yake takunsa, domin kuwa taku yake yi irin na cikakkun jarumai. Ko baka gan shi ba ka ji takun sahunsa, ka san cewa cikakken namiji ne mai jini a jika. A room mai lamba 105 Samir ya sauka, kuma su duka suka rarrabu daban-daban. Yana isa cikin masaukin nasa, kai tsaye bedroom ya wuce, yana zare rigar jikinsa. Da fresh skin ɗinsa fari tas ya bayyana, yana ɗaukar idon wani irin hutun da yake bayyane a ko'inansa. Bayan ya gama binciken komai ya kuma yadda da ingancin komai ɗin kuwa. Sabon fari tas ɗin towel ya buɗe, wanda ƙa'idan hotel ɗin ne haka. A ƙugunsa ya ɗaura towel ɗin, yana faɗawa toilet ya sakar ma kansa ruwa, yana rufe idanuwansa a hankali, gudun kada ruwan su shigar mai idanuwan. Yana fitowa kai tsaye ƙananun kaya marasa nauyi ya sanya, yana kwanciyarsa kafin lokacin sallar zuhur ya yi. Alhamdulillah kan za mu ce, domin kuwa mama ta sauka lafiya. Sai dai kuma ta riski rashin sa'a, domin kuwa tana sauka, wanda suka yi da shi zai haɗa ta da Dr. Samir Utuman, take ya gaya mata ai ya ma bar Lagos ɗin. Wannan magana ita ce ta kusan tashin hankalin maman, domin kuwa Isha na dab da kaiwa matakin ƙarshe a jinyar nata, wanda ba sa fata ko kaɗan a ce yau wannan mummunar ranar ta riske su ba tare da sun ga wannan ƙwararren likitan ba. Tana jin haka ko zama ba ta yi ba, ta sake biyo jirgin daren ranar ta komawanta Abuja. Sai washe garin ranar Isha take sanin mama a gida ta kwana. Domin ko da maman ɗin ta dawo dare yayi, kuma tuni Isha ta yi bacci. Shi yasa bata tashe ta ba sai da safiya ta yi misalin ƙarfe 8. Lokacin Isha ta fito cikin shirin ta tsaf na fita aiki ta sako ƙasa. Versace women suit ne jikinta, launin pink da ya yi matuƙar dacewa da ita, riga da wando. Ta riƙe coat ɗin a hannu, ƙafafunta cikin wasu arnakun ankle strap heels. Sai ƙamshin perfume na Lelo Lebo kawai take fitarwa. Gashinta da ya sha gyara in off sweep style kuwa, naɗe cikin veil na Louis Vuitton da ta yi rolling kanta da shi. A hankali take taku ɗaiɗai daga kan stairs ɗin har ta ƙarasa sakowa. Zarab idanunta ya shiga na mama da ke zaune a dining area, da alama breakfast ta kammala jerewa. Shine ta zauna zaman jiran sakowar Isha. La mama ta, wai ke ce da gaske? Isha ta faɗa cike da zumuɗi tana ƙarisawa har da ɗan gudu gudunta. Dining room ta je, ta ajiye mini bag nata pink colour akan kujerar dining ɗin, tare da dafa lewa maman ɗin nata, ta rungumo ta tana dariya. Dariya maman ta yi tana shafa kanta ta ce, "Wato dai ke har kullum ba kya girma ko? Yanzu fi sabilillahi so kike ki karya ni?" Turo lips ɗinta da ke ɗauke da Fenty Beauty Lips Gloss ta yi, jin abin da maman ɗin ta ce. Cike da shagwaba irin yadda ta saba mata ta ce, "Wash mama, kin ji ki da wani batu fa. Yanzu ni ɗin har wani ƙiba gare ni da zan karya ki?" Maman tana murmushi ta ce, "Sosai kuwa, dan na lura kwana biyun nan tashin cin abinci da yawa kike fama da shi." Dariyar da ya bayyana haƙoranta farare tar da su Isha ta sake, jin kalaman maman nata. Ta san da biyu ta yi don ta tsaya ta ci abinci ne. Sai lokacin suka gaisa cike da ƙauna irin na uwa da ‘ya, kuma cike da raha, sannan maman ta ƙara faɗin, "Zauna mu yi breakfast ɗin kafin ki tafi, don na san ba ƙaramin abu ba ne a wurinki, ki iya fita kamfani ba tare da kin ci komai ba." Maman ta faɗa tana ɗan kafe ta da ido har da wani ɗaure fuska, wai dan ma kar Ishan ɗin ta ga fuskar ta a sake har ta ce ta ƙoshi. Ba musu kuwa Isha ta zauna suka ci abincin suna yi suna fira, bata ci da yawa bata tashi, ta yi ma maman sallama sannan ta baro ɓangaren nasu. Bayan maman ta haɗa ta da wani abinci a flask da shi ma musamman ta yi mata kamar yadda ta saba na lunch. Sai da Isha ta biya ta gaishe da kakan nata, wato mahaifin maman ɗin, ta cikin raha kamar yadda suka saba. Sannan ta yi masa sallama ta bar ɓangaren nasa. Daga nan ta ƙarisa wurin security na musamman da Granny da kansa ya ware domin ba ta tsaro zuwa aiki. Kasancewar ranar Monday ne tushen aiki, wata farar Jaguar XJL sabuwa fil Ɗaya daga cikin security ɗin ya buɗe mata ta shiga, sannan ya rufe. Kana motocin guda uku a jere suka ƙarasa harabar babban gate na estate ɗin tare da fita daga ciki. A nutse har suka hau titi, kasancewarta ba mai son gudu da mota ba, shi yasa motocin suke a jere kuma a hankali suke tafiyar. Ethereal Creations Joint, EKJ. Shahararre ne kuma lamba ɗaya cikin companies da ake ji da su ta hanyar samar da kayayyaki na sakawa na mata da ma sauran kayan ado irin su sarƙa, abin hannu, jaka da sauransu. Ainihin kamfanin mallakar mama ne, wato mahaifiyarta, sai dai sakamakon abubuwa da suka yi mata yawa ya saka shekaru 2 kenan da ta damƙa akalar kamfanin gaba ɗaya a hannun ɗiyarta Isha, domin fashion designer ta karanta. Kuma cikin ikon Allah, a 'yan waɗannan shekarun ba ƙaramin ɗaukaka da nasarori kamfanin ya ƙara samu ba. Shi yasa a koda yaushe maman take alfahari da ɗiyar nata. Dama kuma tun farko da sunan Isha ɗin ta buɗe kamfanin. Ma'anar EKJ ɗin shine Isha Kaltum Jeddis. Sai dai ta ɓoye hakan a ranta, ta kuma saka wa sunan wani ma'anar daban saboda wani manufa nata. Shi yasa Isha tana kammala karatu ta yi gaggawar damƙa mata ragamar kamfanin. Yanzu matsayin CEO Isha ke da a kamfanin, kuma tana iya bakin ƙoƙarinta wurin ganin a kullum kamfanin ya ci gaba da samun nasarori da ɗaukaka, domin ta wannan hanyar ne kaɗai za ta tabbatarwa da mahaifiyarta ɗin cewar lallai jaruma ce ɗiyar nata kuma mai ƙaunar farin cikinta. Isha zaune take cikin hamshakin katafaren ofis nata da ke hawa na ƙarshe, kuma ya wadatu da komai na alfarma. Cike wasu takardu take before su shiga meeting da za su yi da wani kamfanin na fashion design daban akan wata 'yar saɓani da ta shiga tsakaninsu na design sabuwar sarƙa da za su fitar. Sai kuma wancan kamfanin suka ɗauka suka danƙara wa nasu design ɗin, suka kuma riga su fitarwa. Knocking ɗin ƙofar ofis ɗin aka yi kusan sau uku a tare, haɗe kuma da danna doorbell da ke wurin duka lokaci guda. Ba tare da ta ɗago daga abin da take yi ba, kuma bata nuna damuwa akan wannan abun da aka yi ba, dan ta bari ta ga wani mahaluki ne, hakan yasa ta bada umarnin shiga ta hanyar furta "Come in." Kafin ta rufe baki, sai ga Basma ta bayyana cikin ofis ɗin, kai da gani ka san a wani irin fusace take. Sai dai ganin yadda ko arzikin Isha ɗin ta ɗago ta kalle ta bata samu ba, bare ta samu ƙwarin gwiwar zuba mata masifa buhu-buhu da wando na rashin mutunci, da kuma wani da za ta yi mata akan mijinta. Hakan kuma da Ishan ta yi ba ƙaramin fusata ta yi ba. A fusace ta ƙarisa tare da buga desk ɗin gaban Isha, da hakan ya sa wasu daga cikin takardun da ke wurin suka yi sama, wasu kuma suka zube. A hankali ta ɗago manyan fararen idanunta tare da ware su saman fuskar Basma da take uban huci. Sannan cikin nutsuwa ba tare da wani reaction ba, ta sake lumshe idon nata, sannan ta ware su akan sakatariyarta da ta biyo bayan Basma a ruɗe cikin son fidda kai tun kafin Isha ta furta komai. Sakatariyar ta riga ta faɗin, "I'm sorry, ma'am, na yi duk iya ƙoƙari na akan hana ta shigowa, amma ta ƙi, har sai da ta ribace ni sannan ta shigo." "Okay, you can wait outside." Isha ta katse ta da faɗin hakan tana mayar da hankali wurin ɗaukar takardun da suka barbaje a ƙasa. Godiya sakatariyar ta yi mata, sannan ta fita ta ja musu ƙofa. Ci gaba Isha ta yi da abin da take yi, kamar ba za ta kula Basma da ta gama kaiwa iya wuya ba. Sai dai ta kasa taɓuka komai tun daga duban farko da Ishan ta yi mata. "Za ki iya zama na ji dalilin zuwanki idan kina buƙatar hakan. Akasin hakan kuma nan ba filin shirme da shiririta ba ne. Za ki iya jira a waje har zuwa lokacin da kika shirya faɗan abin da ya kawo ki." Isha ta fara maganar ba tare da ta kalli inda Basma ɗin take ba, ta kuma ƙare tana mai ɗagowa tare da yi mata wani duba, tana jingina bayanta jikin kujerar da take kai. "Ke Isha, ba roƙonki na zo ba da har za ki yi min wannan kalamai. Zuwa na yi domin yi miki kashedi da babbar murya akan ki rabu da mijina, ki fita a harkarsa. Idan kuma ba haka ba, ha ha ha, to fa duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki." Basma ta faɗa a tsawace tare da fisge handbag ɗinta da ta aje, ta juya da nufin barin ofis ɗin. "Who are you and your fucking husband?" Tambayar rainin hankalin da Isha ta yi mata, shi yasa ta tsayawa cak, sai kuma a wani irin fusace ta juya domin ba ta amsa daidai da tambayar ta. Sai dai ganin Isha tsaye dab da ita da bata san lokacin da hakan ya faru ba, shi ne yasa ba shiri gaban ta yi mummunar bugawa, sai ta kasa faɗin abin da ta yi niyya. "Daga mijin naki har ke idiot da ke, ban ɗauke ku a bakin komai ba, kuma wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe da za ki ƙara zuwar min ofis da shashanci irin wannan, domin na rantse kika ƙara, to fa shafawa idanuna toka zan yi, sannan na haɗa ki da securities su lallasa min ke, idiot." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya, Wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.